Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda yake zuwa muku a akwatin talabishin ɗinku kai tsaye daga tashar New Africa TV Hausa, wanda yake zuwa muku a safiyar kowace rana, wadda muke kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa har ma da ilmantarwa. Muna kawo muku shirye-shiryenmu kamar irin su Lafiya Uwar Jiki, wanda yau insha Allahu za mu kawo muku shirinmu na Lafiya Uwar Jiki tare da ni Abubakar Hamza da abokin aiki na
Yunus Al-Hakami.
Masha Allah, kuma tare za mu gabatar insha Allah da Malam Yunus. Yau ma insha Allah a cikin studiyon namu mun gayyato babban dakta likita wanda za mu tattauna da shi kamar yadda muka saba tattauna akan cututtuka. Yau ma za mu tattauna akan cutar nan ta ciwon suga da ake kira da diabetes. Kafin mu tsunduma a cikin shirin, masu kallon mu, za mu je mu anshi wannan saƙon mu dawo.
Masha Allah.
Shi so sa'a ne kuma sannan alkhairi ne. Na samu gwanata wadda ke sharan kukana. Na da masoyiya mai kyau mai kwalliya kamar zinariya, don ta shiga zuciya bana yi mata tarjiya. Zaman mu na lafiya, sarautar zuciya na baiwa gimbiya. Na yi miki ajiya ta kai na jiya, so sirrin zuciya duba daga ɗaya, samin ki akwai wuya bare in yi sakiya. Kuda a Ethiopia kin zarta baturiya, ki zan yi wa bibiya maraice da safiya, fara daga zuciya kin haske idaniya. Kalaman gaskiya da su zan tutiya, su baya wahainiya da taji itaciya, su mai sarkakiya ba na yi masa tankiya, sakarsa a zuciya yake har jijiya, komai nauki mai kyawun aniya da ke zan zagaya dangin mu gudaniya.
Kamu da dawowa a cikin studiyon namu, da fatan kun shakata da wannan waƙa. Malam Yunusa, Allah ya bamu masu son mu na gaskiya.
Amin ya Allah.
Da fatan wadda aka yi wannan waƙa ya kamata ta biya kuɗi da saboda wannan waƙa ta waƙu, wannan siffa da aka siffanta waƙa. To masu kallon mu, kada dai ku shagala, kamar yadda muka yi muku bayani, za mu kawo muku shirin mu na kiwon lafiya tare da babban bakon mu Dr. Sale Suleiman Garba, da muna tare da shi yanzu haka a cikin studiyon mu. Dakta, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, da fatan kowa ya tashi lafiya.
To masu kallon mu, za mu shiga kai tsaye yanzu a cikin shirin. Kamar yadda muka alkawaranta muku, za mu kawo muku shirin mu na wanda za mu tattauna akan diabetes, ma'ana ciwon suga. Yanzu dakta, masu kallon mu za su so su ji me ake nufi da ita wannan cuta ta diabetes, ma'ana ciwon suga da Hausa.
Ita wannan cuta ko in ce rashin lafiya tana faruwa ne idan har aka samu blood glucose, wato glucose mataki na ƙarshe wanda abinci idan ka ci ake mai da shi sai ya amfani a jikinka. Idan har aka same shi ya wuce iya lokacin da iya da ake buƙatar shi, to kakan iya kamuwa da wannan cuta, tunda kowane abu a duniya yana da matakin da ake buƙatansa. To kasancewan ya wuce wannan matakin da ake buƙatansa sosai, to yakan iya kawo wannan cuta mai suna diabetes.
Ciwon suga.
Eh, wato glucose ya wuce matakin da ake buƙatar shi.
To kuma kamar ita cutar na kamar akwai type 1, akwai type 2. Ya yanayin type 1 ɗin yake, kuma type 2 ɗin ya yake? Ake samun type 1 ɗin har ya koma type 2 ɗin?
To asali idan an fara maganar type 1 ko type 2, ya danganta ne daga wanne yake samun yaro, wanne yake samun babba. Shi asali type 1 shine yake samun yara ƙanana, type 2 yana samun manyan mutane.
Sa'annan type 1 ɗin ya rabu kashi, akwai insulin dependent ko kuma non insulin dependent, wanda
Mutane, idan mutum ya kasance yana da wannan rashin lafiya, zai kasance dole sai an bashi insulin. Jikin shi ba zai iya haɗa wannan insulin ɗin da taimaka ba wajen ya zama ya daidaita level ɗin glucose a cikin jini.
Jini. Ok, na'am.
Ko kuma a wanda ba zai baya buƙatan wannan, bai zama dole sai an basa ba. Shine type 1 ko type 2. Ai shine type 1 insulin dependent da kuma non insulin dependent. Idan an koma type 2 kuma, asali ya fi samun manyan mutane ne mai shekara kamar 30 zuwa sama.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Wanda haka yakan zuwa ne da yanayin jikinsu ko kuma yanayin abubuwan da suke na yanayin rayuwa, kamar shan taba ko wani abu hakan nan, ko rashin motsa jiki.
Na'am. Na'am.
Kenan shan shi wannan shan taba illa ce sosai a ga mutum wanda ya kai wannan limit ɗin da ma wanda ma bai kai ba wannan shekarun.
Ai in general, wato ita shan taba kamar kusan ko da shi ana iya faɗakarwa a kanta.
Na'am.
Wani abu ne da yakan iya rage wa garkuwar mutum aikin shi, wato immunity naka.
Na'am.
Na'am.
Shi taba gaskiya yana da illa sosai a cikin matuƙar rayuwar mu. Yana da matuƙar illa sosai. Yana iya kawo wannan cuta, wanda kuwa yake da shi kuma yana ƙara masa shi. Shi yasa ko da shi ake iya advising ɗin matasa ko kuma manyan mutane da su daina shan taba, don yana kawo cutar nan sosai kuma yana ƙara shi in kana da shi.
Kuma mutum da yana zuwa makaranta, Malam Inusa, za ka ga ai a jikin kwalin tabai su kamfanin taba suna warning ma.
Ana sa.
Tabbas.
Kaga wannan shi ma wani ƙarin ilimi ne ga masu shan. Ya kamata mutum ya duba kamfanin da ya ma abun nan kake tunƙaho da shi, ga yanan kullum ana ma warning a jiki
Shi ma haka ne.
Na'am.
cewa idan kana shan wannan abun za ka mutu tun kana saurayin ka. Kenan mutuwa tun kana saurayi, mutum na tsaye yana matashi abubuwa su yanke mashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne.
Na'am, Dakta, mai sauraro zai so ya ji ta wace hanyoyi ake bi ake kamuwa da wannan cuta ta diabetes, wato ciwon suga.
Aiwa. To ita wannan rashin lafiya takan iya kasancewa za ta zo maka daga family ne.
Na'am.
Na'am.
Da la'alla ya zo shi gado ne ka yi shi.
Na'am.
Idan har an ce mahaifinka ko mahaifiyarka tana da shi, to shi kai ma kar a cire tsammanin cewa za ka same shi.
Na'am.
Ko kuma a ce an haife ku 'yan biyu, ɗan
Na'am.
Na'am.
uwanka yana da shi, kai baka da shi. To wannan kai ma kana da tsammanin cewa za ka iya samuwa da shi a nan gaba a cikin rayuwanka.
Kana cikin barazana ta kamuwa da shi kai ma.
Eh. Aiwa, eh, to ba wannan kaɗai ba kuma, ga mutanen da suke da kamar mutumin da yake da ƙiba sosai.
Na'am, ƙiba kenan haka.
Eh, mutumin da yake da ƙiba shi ma wannan he is at risk, zai iya kamuwa da wannan rashin lafiya.
Na'am. Na'am.
Ko kuma mutanen da ba su motsa jikinsu.
Na'am.
To yana da kyau a ce mutum yana ɗan motsa jikinsa saboda ya kare kanshi daga irin wannan abubuwan. Ko kuma mutumin da yake shan taba kamar yadda ɗazu na lissafa a cikin wannan ina.
Kai bayani, na'am.
So irin waɗannan mutanen suna ɗaya daga cikin wanda sukan iya kamuwa da wannan cuta.
Kenan cutar na zuwa mutum cewa naturally ce, akwai wadda kuma idan ta kama cewa mutum na da wannan ƙibai, riskin rashin motsa jiki da kuma rashin cin wani abinci wanda zai gyara mai lafiya, ko mutum mai irin ya riƙa cin yawan cin abin da zai sami wannan ciwon, kenan yana cikin riskin kamuwa da ita wannan cuta.
Yauwa. Tabbas.
Na'am.
Kamar yawan cin abinci da yake ɗauke da suga sosai.
Na'am.
Na'am.
To yana ba a ce kar a ci ba. Akan iya cewa a rage, in kuma ya kai wani tsanani da cutanka ta kai wani stage, to akan iya hana mutum ma ya ci abincin da yake ɗauke da suga sosai.
Na'am.
So
To amma wasu na cewa kamar shi wannan ciwon siga ba yawan shan siga ne ke kawo shi ba, ciwo ne wanda mutum ke kamuwa da shi, tunda ai ita sigan kamar tana da amfani a jiki, ko dai shan sigan akwai illa
A jikin ɗan adam, na'am. Na'am.
tabbas,
yana sa wannan cutai.
tabbas ba za a ce za a hana mutum shan siga ba.
Na'am.
Amma kuma idan har aka ce yanzu wannan shine abin da zai taimaka wa jikinka wajen cewa zai magance maka wannan rashin lafiya.
Na'am.
Ina ga dan an ce ka tsaya daga da cin ɗaya daga cikin abubuwan da kake ci, ai za ka rage ko?
Na'am.
Gaskiya ne.
Kuma ba wai an ce wai kwata-kwata take kawo ba. Ga misali ɗaya, an ce a familin ku idan har wannan da shi, kai ma za ka iya samun shi. Ko kuma a kana yawan cin abincin mai siga, ko kuma ba ka motsa jiki, ko kuma kana shan taba, ko
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
kuma kana da ƙiba sosai. To kaga wannan abubuwan ya riga ya goge cewa ba wai suga ba ne kaɗai yake kawo wannan rashin lafiya.
Na'am.
Sai dai idan kana da shi, ya kamata mutum ya kula da yanayin abincin da yake ci, abin da yake sha masu siga sosai ya kamata ya rage su.
Na'am.
Na'am, wato Dakta, kai magana wajen motsa jiki dangane da mutanen da suke da ƙiba haka.
Mm.
Shin motsa jiki kamar wani iri kenan? Mutum zai yi ta gudu ne ko kuma a'a tafiya zai yi? Sannan kuma misali mata da ke iya da ke gida su kuma su ma ba shin akwai wani nau'in motsa jiki da su ma da za su yi domin gujewa kamuwa da wannan cuta ta diabetes kenan?
Na'am. Na'am.
Tabbas duk akwai wannan hanyoyi da za a bi.
Na'am. Na'am.
Yanzu kamar da ake cewa fitness ko mutane mu yanzu matasa da ake zuwa a je a yi gym, wani ba zai iya fita ya tafi filin ball da zai wannan ba.
Na'am. Na'am.
So wanda zai iya zai je filin ball, wanda ba zai iya zai je wajen gym ko wani abu zai ɗan motsa jikinsa.
Gaskiya ne.
In ba za ka iya wannan ba, da safe ɗin nan ka ɗan fita ka je ka ɗan yi jogging, ka ɗan yi gudu gudu, ka ɗan
Ɗan zagaya haka.
Na'am.
zagaya yana da amfani.
Na'am.
Ko ma duk ba za ka iya wannan ba, jikin naka ya kai Inda baka motsa mai kyau, to ko da tafiya ne ka je ka wani gu ka je ka dawo, yana da amfani.
Na'am.
Haka it apply to mata su ma.
Na'am.
Mata ba a san su dama da guje-guje ba. Don haka don su tashi su yi wani aikin gida, su yi wani aikin gida zai taimaka musu sosai.
Gaskiya ne.
Sun tashi sun ɗan yi wani daka, sun yi girki, shara.
Shara, wanke wanke.
Kaga dai ba a zauna a guri ɗaya ba.
Na'am.
Zama guri ɗayan nan shine dai wanda zai iya cewa eh, mutum bai motsa jikinsa. Sa'an nan kuma mutum ko yana da ƙiba ko yana ko ganda ta hana sa yin abu.
Gaskiya ne.
Yauwa.
Ko da mijin tana da hali irin wa'anda an saba kai musu wanki ne, 'yan madara ake cewa wanki, to kaga wata ran ta bushi iska kawai kawai ta ce bari in kwaso kayan mai gidana da kayana dan wanki dan in dan motsa jikina gudun
Yauwa, an kawo 'yan aiki da sauransu, a yi goge-goge da sauran. Yauwa, masha Allah.
Yauwa.
kada a ce mutum bai motsa.
Yauwa, tabbas.
Na'am.
Kuma kamar zai zama cewa idan dai abun akwai matar ta sanya hijabin ta har ƙasa irin tun da safe wajen 6 irin ba kowa, mijinta ya ɗauke ta ko a mota su tafi irin can bayan gari su aje mota gefe su samu titi su tafiyar minti 15 dawowa minti 15.
Wannan ya dace.
Kaga tafiyar minti 30 kenan. Kaga ta huta, kin ga ba a ce ki gudu ba ko da cikin gidanki babu yalwa, wannan zai ma ƙara taimakawa kada a damshi cikin gida a ce ai mu ba za mu yi ta ba, an ce a killace cikin gida, an ce ai kaza, a riƙa motsa ko kuma kada a yi kwance a saman kujera yadda a ce wance kawo mun abinci, wance yi wanki kaza, wance kina nan kina ta distributing
Ai. Ai.
Tana kwance kawai komai.
lebo, ke kuma jikin kina nan yana ta kumewa baki san cewa kaza ba ko?
Na'am. Gaskiya ne.
A yanzu in an dawo fagen cewa kaman 'ya'yan madara ko wani abu hakan nan, to bari a ba da misali daidai da su.
To masha Allah.
Tun da kin san cewa mijinki yana da hali kuma
Na'am.
Na'am.
kin san cewa ke wannan abun idan kin yi zai taimaka miki, sai ki saka shi ya kawo miki kayan motsa jiki a gida.
Na'am. Na'am.
Tunda ana kawo su wannan, ba a ce kin yi shara ko kin yi daka ba, balle a ce an samu wani ƙasƙanci ko wani abu.
'Yan kekunan na zamani. Na'am. Na'am.
To a kawo kayan motsa jikin cikin gida.
Har abun gudun ma akwai cikin gida zai gwada ma limit ɗin gudun da kai.
Duka akwai, akan iya kawo wa mutum cikin gida zai yi komai da komai kayan shi.
Na'am.
Kaga wannan ya shafi wanda yake da hali ko wanda ba shi da hali, wanda za a saka shi aikin wahala da wanda ba a sa shi aikin wahala ba, an kawo masa kayan motsa jiki har cikin gida.
Na'am.
Kuma mata su ne sarautan gida. Su za su iya saka mijinsu ya musu wannan abun ba tare da an samu ciwon kai ba.
Na'am dama. Na'am. Kamar mu na ƙauye wanda suke zanne a ƙauye, kaga mutum da safe sai ya je ya buɗe rumbu ya ɗan ɗauko hatsi ya sussuka, wannan ma kawai ya ishe shi motsa jiki.
Eh, insha Allah.
Dan wanki haka guga kawai ka ce mai gidanka yau ba sai an kai wankin nan ba, na hutar da kai kawo dan wanki a samu a samu abu.
Gaskiya ne.
Kuma magana Hausawa, gemu baya hana wasa sai in wasan bai kama ba.
Wannan.
Wannan haka yake.
Kada mutum ya ga cewa yau na girma ba zan iya gudu ba ko kuma gudu zai ko kuma ba girma na ba ne a ganin ina gudu, ba wannan ba ne. Ka gane ita hanyar lafiya a bita da shekara ake tawa kuma a bita da sannu.
Haka ne.
Kuma idan ya wannan ba ciwo aka sai ya gudu ba kamar yadda ka ba da shawara Dakta. Mu ko mota gare ka kuma jama'a masu irin kaga a gida AC, mota AC, kullum kana mota, ba ma diabetes ba. Wani ciwon sai ya zo ya ma kama ma jiki baka sani ba saboda an kashe ma ɓargo, an saba ba ka saba da wahala ba.
Gaskiya ne.
Irin su ne wannan da an ce hayya alal jihadi minti da gudun minti 5 kaga mutum ya mutu da kanshi ya kashe kanshi.
Tabbas. Haka ne. Ah to ba ga ko gidan sarauta ba sukan hawa doki su ɗan motsa
Ba kai ga jihadin ba.
A ɗan
jikinsu.
To ka gani
zagaya shi ma wannan yana
To ka ga to
kaga kau a dai ƙasa Hausa Alhaji Yunusa ƙarewar mulki da
taimakawa wajen.
shine a ce sarauta.
taƙama a gidan sarauta, ƙarewar mulki da an ce ma taƙama duk kuɗin ka din me in dai sarki ne kai saraki da ke an ƙure duk taƙama da wani abun ga mutum na kwance za a yi mai komi.
To su ma suna hawa doki. Haka ne ka.
Wannan gaskiya ne ɓangaren motsa jiki. To Dakta, ya za a yi a gane cewa mutum na ɗauke da ita wannan cuta ta diabetes, ma'ana ciwon suga?
Na'am.
Ita wannan rashin lafiya tana da alamomi da yawa.
Na'am.
Kamar na farko za ka ga mutum yakan iya yawan shan ruwa. Shan ruwan nan za ka ga ya wuce misali. Inda yana shan kofi ɗaya a lokaci ɗaya ko kuma a kullum zai sha gorar ruwa guda ɗaya mai lita ɗaya, to za ka ga ya ƙara ta wajen three times in na da.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zai sha ruwa, zai sha ruwa sosai saboda yana yawan jin ƙishirwa.
Na'am.
Ba jin ƙishirwa kaɗai ba kuma yana yawan yin fitsari.
Na'am.
Zai yawaita shan ruwa, zai yawaita fitsari, zai na yawan, wato za ku ga yana yawan ziyartar banɗaki
Na'am.
Na'am.
ko kuma ya kasance yana yawan cin abinci.
Na'am.
Idan ma har baka zauna da shi ba, ka ga ba kowa ba ne ka zauna da shi za ka gane cewa ba shi da wannan lafiya.
Na'am.
Na'am.
To za ka ga mutum ya rame lokaci ɗaya.
Na'am.
Na'am.
To saboda rashin wannan zubar da ruwan da kake na jikinka, kana yanzu da shi yana tafiya da fluid ɗin jikinka da kuma electrolyte wanda suke taimakawa jikinka, muscle build da wani wannan sassan jikinka.
Na'am. Na'am.
Ya har kasance kana yawan zubar da ruwa ko kana rashin ruwa, to mutum zai rame.
Na'am.
To za ka ga mutum ya rame cikin lokaci ƙalilan.
Na'am.
To in ka haɗa ga rame wannan, ga fitsari, ga yawan shan ruwa, to abin da zai fara zuwa kanka fara tunanin diabetes.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Aiwa.
Kenan mutum da ya mutum ko ji ya cewa bai da wannan cutar ya ji alamun abin da zai fara yi, kada mutum ya zauna gida ya fara ziyartar likita a duba shi saboda shi icce tun yana ƙarami ake tankwara shi kada ma ya zama wani abu.
Ya kamata ya fara
Kamar yanzu mashin
Haka ne.
ganin likita?
ne, idan kana da mashin Alhaji Yunus ka fara jin ya ƙara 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 sprocket, to ka je a canza ƙila kacan lafiya talau, amma daga lokacin da ka bar shi ya ci gaba da wannan ƙare har kacan ma tana iya taɓuwa, kaga gyaran iya ma ƙara da yawa.
Ai.
Gaskiya ne.
Kenan idan mutum ya ga alamun cewa yana fama da yawan fitsari, yawan Rama da yawan cin abinci kenan, yana da kyau ya je ya ga likita saboda a tabbatar mai da lafiyar shi.
Yana da kyau gani. Kuma ba wannan kaɗai ba ma.
Na'am.
Za a ga cewa mutum yakan iya yawan samun irin ƙananan ƙananan cututtuka a jikin shi, kamar wasu infection hakan nan a jikin shi, da kuma cewa yana da ciwo a jikin shi ba ta warkewa da wuri.
Na'am.
To wannan suna ƙara cewa alama ne da ya je ga likita.
Na'am.
Na'am.
Tunda barin shi ɗin wannan ba zai masa amfani ba. So dan ka je ka bai rage ka da komai ba.
Gaskiya ne.
Gaggawan aje a ga likita yana iya taimakawa rayuwar mu sosai.
Na'am.
Abin da ya kamata a ce ma matasan mu da kowa ma ya gane cewa da ka fara jin wani abu hankalinka bai zauna da shi ba, ɗauwali je ka ga likita.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne.
Idan sun samu ne, kamar yadda mutum ke kulawa da lafiyar motar shi, duk wata ya je a mai juye, a cikin mai abubuwa, a mai balance na tayoyi saboda kiyaye lafiyar wannan mota. A haƙu bihi kenan, wannan jikin naka ce kamata a kiyaye. Mutum ya ma sa ma kanshi wani lizam, duk wata, duk bayan sati, duk shekara zan je in ga likita a yi min check up
Ya je ga likita domin, yawwa,
Ya kamata
gabaki ɗaya.
wannan abu ne mai kyau.
musamman ga wanda kuma sun san akwai a familin su.
Na'am.
Na'am.
Eh, suna yana da kyau suna zuwa suna ɗan ganin likita ana duba su.
Da ka ce wancan yawan shan ruwa, ko daga shi wancan ciwo ne ke sa a shan ruwa, masu fama da
Shi yasa na yi sauri na kawo maka wasu ƙarin alamomi saboda kar mutum ya yi tunanin.
masu fama da ciwon kidney stone ake ce musu, wanda za ka gana cewa mutum ya riƙa yawan shan ruwa.
Na'am.
Yauwa, ana ba su shawara su sha ruwa sosai.
Masha Allah.
Ai shan ruwan ba wai illa ba ce,
Na'am.
Na'am.
tana ƙara taimakawa jikinka. So don haka kawai da an ga alama, ba ita kaɗai ba shan ruwa. Shan ruwa ta kaɗai ba ta nuna cewa kana diabetes ba.
Na'am.
Amma an ga alaman shan ruwanka ya wuce misali, ga kuma haɗi da ƙarin waɗannan misalai: ciwo a jikinka bai warkewa, yawan samun ciwo, yawan cin abinci, yawan ziyartar banɗaki, to irin wannan yana nuna cewa ɗauwali ka je ka ga likita.
Na'am.
Gaskiya ne.
Amma kamar idan dai lokacin sanyi, idan lokacin sanyi ne haka, kaga mutum na yawan zuwa kewaye yana kamo ruwa, ai sanyi kamar sanyi na sa yawan zuwa kewaye ko?
Wannan yanayi ne ya kawo hakan, gaskiya ne.
Ai ba sanyi a azum ba sai lokacin sanyi ba, AC wannan kaɗai ma yakan sa mutum yake yawan ziyartar banɗaki
To kaga
Gaskiya, so sanyi na
da kuma
wannan kenan, mutum idan ya ji ma duk wannan alamun abin da duk zai cire mai wannan abun, kamar yan madara masu yawan zama cikin AC, ya je a duba shi.
jiki da sauransu.
Shi kaga idan ba wancan ciwo ba ne za a ce mai AC, to kaga hankalin shi a kwance.
Haka ne kam.
Amma dan kada ya kuma ba da jiki cewa AC ce, alhalin AC na nan ta nemi illa a cikin jiki.
Na'am, masha Allah.
Gaskiya ne.
Mai girma Dakta, mai sauraro mai kallon mu zai so ya ji wani hanyoyi ake bi wurin yin rigakafin wannan cuta ta diabetes. Kasancewar za ga akwai iyayenmu mata a gida wanda ko da yaushe su suke ta'ammali da yara ƙanana da sauransu.
Na'am.
Akwai buƙatar a ce iyaye mata su ma ga an ba su wata gudunmawa don hanyoyin da za su bi su ga cewa sun kiyaye kansu da kuma 'ya'ya gurin yin rigakafin wannan cuta kenan. Ta wace hanya mai kallo zai ya fahimci cewa ta ina za a yi rigakafin wannan cuta?
Na'am.
To yanzu wannan rigakafi zai haɗa gaba ɗaya maza da mata ne.
Na'am, duka dam, na'am.
Masha Allah.
Tun da dama ba a ce cutar na maza ba ne kaɗai ko na mata ne.
Na'am.
Gaskiya ne wannan.
Shi yasa da farko aka ce
Wanda aka ce sun san cewa akwai wannan cuta a familin su, to yana da kyau da wuri suna zuwa ana ɗan duba su duk ko da bayan wata ɗaya ko wata biyu ne, suna zuwa ana duba yanayin daidai level ɗin glucose ɗinsu, shin ya haura ko bai haura ba.
Na'am. Na'am.
Ko kuma akwai wani gene da yake jikin mutum, HLA gene ɗin nasu, an samu wannan mutation gene ɗin yana nan present. Idan har akwai wannan gene ɗin, to ya kamata a ɗaura su kan hanya don ya zamana ana duba su.
Na'am.
A dawo kan gefen shan taba da na faɗa, tabbas mutumin da yake shan taba ko kuma ya tabbatar akwai a gidansu, ya kamata a ce ya daina.
Na'am, shan taba. Ya guje ta gaba ɗaya shan taba saboda
Yauwa, in har ana maganan yadda zai magance kansa daga wannan cuta ne, to ya kamata ya haƙura da shan taba.
Na'am.
gaskiya ne wannan.
A dawo kuma kan babba, ƙarami, mace ko namiji, yana da kyau a ce ana motsa jiki.
Na'am.
Na'am.
Gaskiya ne.
Tunda motsa jikin yana taimakawa sosai a rayuwar mu.
Gaskiya ne.
Ko da garkuwan da ke mana aiki a jikinmu ne tana buƙatar ka motsa jiki.
Gaskiya ne.
Shi abun da yake zai taimaka maka garkuwan nan naka yana aiki ne idan har jini zai ɗauki wannan sinadaran da ke cikin jinin ya kai wa sashe-sashe na jikinka sai amfani da shi. To baka motsa jikinka ba, jinin baya motsi sosai.
Na'am. Na'am.
Dan haka kaga akwai matsala kenan.
Babba.
Bai tafiya balle ya je ya aikinsa.
Na'am.
Garkuwan ba zai ma yi aiki ba sai in har jini yana motsawa yana zuwa inda ake so.
Masha Allah.
Ko kuma ga mutum da yake da ƙiba sosai.
Na'am.
To mutumin da yake da ƙiba sosai shi ma ya zama suna tafiya tare da motsa jikin nan.
Na'am.
Kana da ƙiba, eh, tabbas cewa yana nuna cewa alama ne kai ma za ka iya kamuwa da wannan, to kana motsa jikinka saboda ya zamana an samu kariya ga wannan cuta.
Na'am.
Yauwa Dakta, ɗazu ka yi magana akan nau'ikan abinci da mutum zai riƙa ci wurin kula da wannan cuta ta diabetes, wato ciwon suga kenan.
Na'am.
Eh.
Ka ba da misalai kamar misali na abin da ya shafi carbohydrate da kuma protein da kuma fat.
Sport. Na'am.
A mai sauraro zai so ya ji kamar misali da ba da yaren naku na Turanci ba, misali da Hausa, misali tun da dai shiri ne ake yi don sauraro ya amfana gaba ɗaya, kamar carbohydrate ɗin kamar me da me kenan, misali in an zo ɓangaren protein shi ma kamar me wani abu zai iya ci da sauransu, kuma abin da shafi fat ɗin shi ma, shin ɗan wake zan ci ko kuma dai ko ƙosai zan ci ko dankali da sauransu.
Na'am. Kamar irin su ƙosai ko alallagira ko kaza. Na'am. Ko ƙosai ko alallagira.
Don gana.
To, tun da muna garin Sudan, bari in fara da biredi.
Na'am, masha
Wato biredi kaga dangin fulawa ne. Fulawa kuma yana ɗauke da carbohydrate sosai.
Dangin alkama ce.
To, ai to kuma ya dai. Akwai na alkama, akwai na wannan. So kamar irin su fulawa, shinkafa, dankali, wannan abubuwan duk suna containing carbohydrate. Ka dawo kan fruit ɗin da ake da su ma, da fruit da vegetables, su ganye ganye ganyen da ake amfani da su, dukan suna da shi.
Kayayyaki haka da ake
So kuma ba zai a taɓa cewa mutum wai dan yana da diabetes ba zai ci wa'innan abubuwan ba, sai dai a ce mai ya rage. Shi yasa ake amfani da kalmar sugar ɗin, tunda su ma duk jinsi ne na sugar, carbohydrate ɗin. To sai a ce ma mutum zai rage, akwai daidai yadda ake buƙata, kar mutum ya ci wani more than 50 ko 55% wanda yake daidai da 1800 kilogram na jikin mutum. Sai a ce mutum kada ci fiye da wannan. An dawo gefen kamar su protein, su fat, su wannan kwai da muke ci, kifi, nama, su wannan su ma duka suna da carbohydrate a jikinsu, wanda ko da ba a ci carbohydrate direct ba, jikinka yana buƙatar carbohydrate inda za ka yi amfani da shi a mai da shi glucose. Akan iya converting ɗinsu a juya su su koma glucose ɗin don a ba jikinka ya amfani da su.
Dakta, ka ce irin su nama, su kwai, su kifi, akwai limit ɗin da ya kamata a riƙa cin su, koko kowane lokaci a ci su, koko suna da wani limit wanda cewa in an ci sau biyu a rana ko kuma an ci sau ɗaya a sati ko kaza ya yi haka?
Gaskiya ne wannan. Domin wani lokacin zaka ga cewa an hana mutum An ce an hana mutum, sai ga likita wani lokacin asibiti likita ya ce ai a daina cin kaza, an ware musu wani nau'in abinci su dinga ci.
Saboda kada garin neman ƙiba a nemo rama. A daina cin Lokaci,
To shin ya abin yake?
Haka ne. Yanzu kaman protein, ba a so ka ci more than 10 to 15% per day, daily. Sa'an nan shi kuma fat kada ya wuce 30 to 35%. In an juyo kuma kan carbohydrate, tun da shi ne ake buƙatar wajen aiki sosai, shi ma kada ya wuce kamar 50 to 55% na jikin mutum.
Dan Hausa dan Hausa 50 zuwa 55.
Zuwa 55.
Wancan 30 zuwa 35. Wancan 10 zuwa 15.
Yawa, eh.
Na da can baya da kai magana, gaskiya motsa jiki na da muhimmanci sosai. Ban taɓa mantawa, na taɓa raka wani aboki na asibiti, yana da hepatitis B ɗin nan. Farko likita abin da ya fara cewa, bacin ya ɗora shi akan hanyar magani, ya ce mai je ya ci gaba da motsa jiki.
Tabbas, saboda maganin ba za ta je ta inda ake buƙata ba sai jinin tana motsawa.
Na'am.
Idan ka motsa jikinka shine jini zai tafi zuwa inda ake bukatan ya je ya aiki.
Masha Allah.
Kaga ko da jikinka da ake buƙatar muscle ɗin jikinka da kai tafiya da su da wasu abubuwa, ai ba za su yi aikin su ba sai jini ya zo musu. Jinin nan kuma shi yake ɗauke da abincin da ake kawo musu.
Gaskiya ne.
Don haka dole za a ce a motsa jiki saboda a samu jini ya ɗauki dukkanin wani garkuwa da abinci da komai ya kai zuwa inda ake bukatan su.
Yana da muhimmanci Don ko abin hawa ne ka aje shi wata guda, wata 2, shekara guda, idan har baka hawa shi ba, duk da ka zo hawa ka ji wani abu daga ciki ya buga.
Za a ce batir ya yi sanyi.
Balle jikin Na'am, balle jikin ɗan adam na buƙatar zama na training. Kuma shi kan shi mutum idan zai ma kanshi adalci, Malam Sali, duk lokacin da ya fita ya je ya motsa jiki ya dawo, zai ji cewa lafiyar shi wallahi ta ƙaru 100% akan ta kwanakin baya da yake.
Ta canza akan yadda ya saba jin a jikinsa.
Tabbas.
Kuma zaman da wannan mutum zai gida, wani lokaci za a ga mutum ba wani abu da yake yi, kuma illa ce ko ba haka ba a ɓangaren abin gama, akwai a ɓangaren abin ga musulunci ma, magungunan musulunci. A musulunci bai daɗi ma a ce mutum da ya ci abinci ya kwanta bacci, ko kuma da ya ci abinci ya lafke, saboda ka san zuciya na buƙatar ta riƙa tunani.
Ya kwanta.
To ita abin da zuciya ke so, idan mutum zai so ya ci abinci, idan tuwo ne zaka ci, ya zama da gab da mangariba ka ci shi kafin ka kwanta bacci yayi abin da zai yi, saboda zuciya na buƙatar hutu da kuma ƙwaƙwalwa. Saboda lokacin da abin in dai akwai abinci a cikin ka wanda bai diluting ba, zuciyarka na aiki fa, ƙwaƙwalwarka na aiki wajen sarrafa shi a bashi. Amma lokacin da ya zama na cewa cikin ka ba komai, za ka yi bacci, ƙwaƙwalwarka ma ta huta, zuciyarka ta huta. Amma lokacin da za ga mutum ya waye gari ƙwaƙwalwar shi komai duk ya cinkushe mai wannan abincin ne da ya ci ya kwanta, ƙwaƙwalwar shi bata samu ta huta ba, tana ta aiki, ta yi aiki 24 hours, dare yayi bata samu hutu ba, tana ta ci gaba da wannan aikin, ya ƙwaƙwalwar mutum duk ta cinkushe.
Wannan haka
Kuma tuwon nan da kake gani, duk lokacin da kai bacci, ka sani in ya tare ma a gefen ciki wata illa ce ma, ka miƙe tashi ya ma gagari mutum. To dakta, wace hanya za a bi domin magance ita wannan cuta ta diabetes, ma'ana ciwon suga?
Ɗazu kamar na yi wani
Magana da yake amsa wannan tambaya wanda nake cewa idan ka san kana da shi, ana da shi a gidanku, to mutum yana zuwa follow up, yana yawan zuwa kamar bayan wata 1 ko 2 yana zuwa ana duba nashi blood glucose ɗin, kar ya haura yadda ake more than expectation. Ko kuma wanda a ce yana shan taba, to a daina shan taba. Inda magance ta ake so a yi, hanyar da za a kare kar a sha taba.
Gaskiya ne.
A dawo kuma motsa jikin nan da na faɗa. Ina ga wannan inda mutum zai yi amfani da irin wannan hanyoyi zai magance wannan cuta.
Sosai.
Sai kuma in har ta kai mutum tana jikinsa sosai, to za a Duba masa a ce abincin da kake ci wancan da na faɗa su carbohydrate su mai ɗin za a ɗaura shi daidai kan yadda ya dace yana ci.
Na'am. Na'am.
To hanyoyin da ake magance dama a gyara mutum abincin shi da yake ci na farko.
Na farko kenan. Na'am.
Bayan wannan za a zo a ɗaura kan exercise, motsa jiki.
Masha Allah, na biyu kenan.
To idan bata yi ba, an haɗa ka da ka gyara abincinka, ka motsa jiki, bata yi ba, to sai a koma kan magunguna.
Na'am.
Na'am.
Daga Shine mataki na uku.
Shine mataki na uku kenan.
Ba a fara yin amfani da shi sai an yi wa mutum wa'innan guda biyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
An ga cewa abin nashi ya kai ga magunguna, to sai a fara ba da magunguna.
Na'am.
Sa'an ita magungunan nan akan iya ba da ita ne wanda zaka sha ko kuma wanda za a yi wa mutum alluran shi haka nan.
Gaskiya ne. Allura a jikinsa.
Eh,
Na'am.
Ni ba dan kada ma in ce in haɗa faɗa da har in ce likitoci su riƙa ba mata shawara cewa da gari ya waye ki watsa wa mijinki ruwa ya tashi ya tafi motsa jiki.
da farko
Idan kuma ke ce baki shi mai yi ne, da gari ya waye duk yanda zai da an gama sallah aka ɗan yi karatu aka yi bita, ka ɗauke ta ku wuce. Tun tana so, tun ba ta so za ta dawo tana so saboda ta ga muhimmancin abun sosai. A riƙa ba su shawara cewa da gari ya waye su riƙa koro masu gidansu waje su kulle gidansu.
Gaskiya ne. Tunda wannan abu ne wanda shari'a ma ta yi, musulunci ya yi nuni ga hakan.
To kai ma duk da kanka ka ce za ka haɗa faɗa. Tunda ya ce zai haɗa faɗa, a duba wani solution wannan da za a zauna lafiya, tunda an san mata magana suna tasiri akan mazajensu.
Na'am. Na'am.
Gaskiya akwai hanyoyi masu sauƙi da za a bi.
Wannan magana kaɗai za su yi wa mutum cikin shawara, tunda sun san kowace mace ta san yadda take tafiyar da mijinta.
Na'am.
Su za ta yi magana ne kawai cikin shawara, cikin lumana, ta gaya masa ga abin da ya dace.
Tabbas, sai dai ko idan ba mace ba ce.
In ma tana jin nauyin ta gaya masa, ta ce masa ita da shi suna yin kaza lokaci kaza.
Yauwa tare.
To kaga wannan kaɗai ma zai taimaka.
Na'am.
Ba
Duk duniya ni ban ga abin da ke saurin juya mutum ba kamar mace. Yanzu ne, yanzu ne za a juya mutum ya koma
Gaskiya.
Ta
wata hanya. Indai ana so a yi abu, tabbas mace in dai ta san abin da take ta karantu, wallahi cikin ɗan sakan guda za ta iya juya mijinta ya koma mutumin kirki idan mutumin wani abu yake.
tabbas.
Na'am. Mai girma Dakta, ɗazu an yi magana dai akan nau'in abinci da ake ci. Misali za ka ga mutum ne yana jin yunwa, an kawo masa abinci, an kawo masa tuwo ko ɗan wake, an kawo masa nan ga kwaɗon salak an kawo a gefe guda kuma ga fura, ga dai wani lemu haka.
Na'am.
Lokaci guda duk ya ɗibi waƴannan duk ya haɗa a cikinsa.
Kwamacala.
Shin wannan shi ma zai iya kawo wani matsala a jikin mutum gurin kamuwa da wani cuta ko kuma dai ba wata matsala yayin da mutum yake cin wannan abubuwa a lokaci guda haka?
To kayan da kai maganan kaman salat a haɗa shi da abinci. Shi cin kaman salat yana taimakawa ne abinci yayi digestion, a yi saurin sarrafa shi. Ganye-ganye kenan yana taimakawa abinci a yi saurin sarrafa shi saboda ya yi amfani a jikinka.
Dakta, kada ma in tare numfashinka. Alhaji Yunusa, kama ana ɗaga mana lokacin break yayi.
Eh.
Wannan tambaya ce mai zaman kanta.
Na'am.
Kuma bai wuce saura minti 1 ko 2 ba, amma muna so wannan tambayar ta zo daidai gaba, so muke a ɗan yi wa masu bayani su gane wannan tambayar sosai. Saboda haka mu je break ɗin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya tun bai saura minti 2 ba ko?
Ke wutar rabin minti ba?
To
Na'am, insha Allah.
Ko?
shi kenan, to
Eh.
To masu kallon mu, kada dai ku shagala, kuna tare da tashar New Africa TV Hausa.
shi kenan.
Yanzu insha Allah za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafukan ku na sada zumunta kai tsaye kamar irin su Facebook, Instagram da dai sauransu.
Da masu YouTube da wasu WhatsApp duk ana. Na'am.
Yanzu za mu je mu ɗan sha ruwa mu dawo, sannan a dawo bakin aiki.
Twitter. Insha Allah.
Na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta wani kama.
A ana rawa biki na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Nasara. To, a ba a kurɓa ruwa,
Sai da lahiya uwar jiki.
a ba a kama tuwo,
Sai da lahiya uwar jiki.
a ba a kurɓa ruwa,
Sai da lahiya uwar jiki.
a ba a yin sallah,
Sai da lahiya uwar jiki.
a ba a yin armi,
Sai da lahiya uwar jiki.
ba a wa araba,
Sai da lahiya uwar jiki.
ba a shiga mota,
Sai da lahiya uwar jiki.
ba a shiga shirgi,
Sai da lahiya uwar jiki.
ba a wan fanda,
Sai da lahiya uwar jiki.
kai ba a
Ai kome sai da lahiya uwar jiki.
sai da lahiya, sai da lahiya fa.
Na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki.
Ta.
Babu mai hushi da ke.
A don saboda biɗan lafiya maza
Maza ka shan wuya Suna Sakkwato don saboda kwal na magani.
Waɗansu sun Nijar.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu na Legas.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu na Kaduna.
Don saboda kwal na magani.
Waɗansu sun yi Kano.
Don saboda kwal na magani. Na taho in gaishe ki lahiya uwa jiki. Babu mai hushi da ke.
Wanda lafiya
Ta kuce mata yana.
Kallon barkanmu da dawowa kai tsaye a cikin studiyon, da fatan kun shakata da wannan faifai na Sai da Lafiya Uwar Jiki.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Masu kallon mu, mun tsaya kan daidai wata tambaya da Malam Yunusa ya tambaye mai muhimmanci. Naga cewa lokaci zai ja, bari mu bari idan lokaci ya ba da mun dawo sai a yi tambaye. Malam Yunusa, menene tambayin ma?
Gaskiya ne. To masha Allah, barkamu dawo masu kallon mu da sauran mu. A kafin mu tafi dai na yi wa dakta tambaya kan cewa za ka ga misali mutum yana jin yunwa haka, misali ko yana kasuwa ko yana gida haka, sai ka ga a lokaci guda ya ba da umarni a kawo masa, misali an kawo masa ɗumamen tuwo, a gefe guda ga fura an dama, sannan kuma ga kwaɗon salak an yi da sauransu, ga wani lemo an haɗa ko na kwalba ko dai haka an haɗa lokaci guda, kuma duk shi zai amfani da waɗannan kayan abincin da ya haɗa su.
A cikin cikin shi.
Shin dakta, kana ganin lokaci guda ya haɗa wannan kayan, shin shi ma akwai wani matsala da zai iya bashi ne gurin kamuwa da cutuka, kuma musamman ita wannan cuta ta diabetes, wato ciwon suga kenan?
Eh to, yanzu idan an dawo maganan cewa mutum ya haɗa kayan abinci da yawa, za a duba a ga mene kayan abincin nan da ya haɗa su.
Na'am. Na'am.
Na ɗaya, an duba aka ce kamar abinci da ya ci, wai idan ya ci wani ya haɗa shinkafa, kabeji ko salad ko wani abu, wannan ba matsala ba ne.
Na'am.
Saboda za su taimaka ne wajen a sarrafa abincin cikin gaggawa ta masa aiki.
Na'am.
Amma an dawo aka ce ya haɗa da fura, ya haɗa da wani lemu hakan nan, ya haɗa da kaza, ya haɗa da kaza.
Na'am. Na'am.
To a nan ne zan iya cewa eh, zai iya kawo masa matsala saboda ya sha siga sosai, kuma har kullum ba a so a ce an sha, an ci sigan nan yayi yawa a cikin jikin mutum.
Na'am. Tun daga na lemo ga kuma na cikin fura da sauransu.
To yauwa, ka haɗa su duka ya wuce daidai matakin da ake buƙata.
Na'am.
So a shawarce mutum da ya daina haɗa waɗannan abubuwan duka.
Na'am. Na'am.
In zai sha su ɗin ma, ya sha ɗaya ko kuma ya sha ɗan kaɗan.
Na'am.
In an dawo kuma ko da addini ne, faɗakarwa ne cewa kar mutum ya ci abinci kawai ya zauna gu ɗaya, ko kuma ka ci abinci ka kwanta.
Na'am. Masha Allah.
Na'am.
So yana da kyau in ka ci abinci, next abin da zai faru ya zama ka ɗan motsa jikinka kafin a ce ka je ka kwanta.
Masha Allah.
Na'am.
Na'am.
To misalan wanda za su ci abinci su kwanta, gaskiya kwata-kwata wannan abu bai yi ba. Ko kuma kana waje ɗaya ka ci abinci sosai, lafiyan jikinka ma zai taɓu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don ko da mutumin da yake da ciwon hanta ko wani abu, ana iya ba su shawara cewa kada ka ke cin abinci sosai saboda a ba ta dama ta yi aikinta yanda ya dace. Ka ci abincin nan sosai, yana aikin yana aikin ya ƙara yi bai tsaya ba, yana yi ba hutu, to ko mota ce take aiki ko da yaushe ai dole za ta gaji.
Na'am. Dole za ta samu matsala.
Dole ne.
So cin abinci sosai ɗin gaskiya ba shi da amfani.
Cin ya cika nan sai ya ji ba guri ya cika ko'ina.
Sai ya ci kat.
Yauwa, gaskiya ba shi da amfani gaskiya
A
Na'am.
daga musulunci har boko.
musulunce ma an ce ka ga ka raba cikinka kashi uku.
Kashi uku tabbas.
Ɗaya ka ci abinci, ɗaya ka sha ruwa, ɗaya ka sha ɗaya, ɗaya ka yi numfashi.
Kamar ba iska da sauransu da numfashi,
Na'am.
Haka, haka ne.
na'am.
A wani ma bayanin ake cewa shin loma ɗaya ko loma biyu ko loma uku bata ishi mutum ba mai hankali ya ci ya ƙoshi ba. Ana nufin loma ɗaya ko loma, a magana ce ake yi. Shin loma ɗaya ko loma biyu ko uku bata ishi mutum mai hankali ba ya ƙoshi?
Gaskiya ne.
Kenan ana dai gwada ma kaga in kai loma ukun nan ba wai ƙoshi za ka yi ba, amma me ana dai jan hankalinka cewa kada dai ka wuce gejin cikinka har kai ka ba kanka matsala.
Yauwa.
Za ka ga wani ya ci abinci ya haƙe numfashi da ƙyar yake shi, tsammanin shi nan gwani ne.
Gaskiya ne wannan.
Ba ka gani cewa mutum idan ya ci abinci sosai baya sake amfanuwa lokacin?
Daga nan sai bacci kawai.
Bai ƙare.
Ba dan yana so ba, sai dan a'a ƙwaƙwalwar tashi yanzu aikin nata ya ragu.
Na'am. Dole.
Wato shi akwai distribution, rabe-raben na jini da ake a jikin mutum.
Na'am.
Na'am.
Ƙwaƙwalwa tana ɗaukan iya, akwai matakin da take ɗauka, hanta mutum za ta ɗauki nata matakin.
Na'am.
To a lokacin da baka ci abinci ba, kana wasu ɗan activities naka haka nan, to ƙwaƙwalwanka yana ɗiban sosai, percentage in blood yana ɗiba sosai.
Na'am. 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 Na'am.
Na'am.
A yayin da ka ci abinci kuma percentage ɗin wannan jinin da yake zuwa masa zai koma wajen liver ka ne da sauran organs ɗinka don a samu a sarrafa wannan abincin.
Wannan abinci, na'am.
To kaga kenan jini ya rage zuwa ƙwaƙwalwanka, dole za ka ji ka fara jin bacci, ka zama shiru, ka zama kaza, to ba ta da amfani. Kawai gaba ɗaya ya koma wajen liver ka ne.
Na'am.
To kuma a zo a ce kuma baka motsa jikin naka ka zauna gu ɗaya an sarrafa, to ai ya taru kuma a cikin jinin.
Gaskiya ne. An samu matsala.
Kaga an samu matsala kenan.
Gaskiya ne wannan. Masha Allah.
To kaga yanzu kenan mutum akwai yiwuwar cewa idan zai ci abinci dole ma ya ci shi daidai mizani. Za a ga wasu an ce daga cin abinci, za a ga wani ko aiki nake ko masu noma a gona ko me, za a ga lokacin da mutum ya fita Ya je ya yi break, za ga idan ya dawo ba zai yi wancan yunƙurin noman da yana kai kunya ɗaya ɗaya biyu uku cikin kwanciyar hankali. Zai kai ga cewa in ya kai ya tsaya ya huta sannan ya dawo. Kenan wannan abincin da ya ci duk ya kashe mai jiki, saboda wancan maganar da kai cewa duk kayan aikin can wa'annan kayan kanikancin za su dawo kan wannan abinci su ga cewa an sarrafa abincin
Za su koma wajen hanta. Eh, saboda an sarrafa shi.
Gaskiya ne.
ya yi inda ya kamata yi.
Haka ne.
Masha Allah. Wannan kenan. A mai girma dakta, kamar tunda alhamdulillah mai kallon mu ya gamsu kuma ya fa'idantu da wannan tattauna da muka yi da babban bakon namu akan wannan cuta ta diabetes, wato ciwon suga kenan. Shin mai girma dakta, akwai wata gudunmawa da gwamnati za ta iya bayarwa wa al'umma ganin cewa an guje wa kamuwa da wannan cuta ta diabetes, wato ciwon suga kenan?
Na'am.
Na'am.
Tabbas akwai gudunmawar da gwamnati za ta iya ba da.
Na'am.
Tunda har ko da yaushe, har kullum gwamnati ita ce fuskan al'umma.
Na'am.
Kuma gwamnati shine shugaba.
Na'am.
Shugaba a duk inda yake in yi magana shi za a saurara.
Na'am.
Gaskiya ne.
Ko da lokacin da babu technology da za a faɗi magana online ko wani abu, in ana so a yi wani sanarwa ko wani ai sarakan gari ko kuma lawani ko wani abu shugaba
Na'am. Eh, ana faɗar
Na'am.
shi ake zuwa a ba wa To kaga
san ƙira a ce zagaya, eh.
Kakaki.
kenan suna da daman da za su iya kawo awareness.
Na'am.
Su kawo wanda yake da ilimi akan wannan abu
Faɗakarwa kenan.
Na'am.
ya zo ya yi faɗakarwa.
Na'am.
Suna tara mutane ko kuma a su ba da dama ko kuma su su yaɗa cewa su ne suka ba da dama wannan abun yana da amfani, kowa zai tsaya saurara.
Na'am. Na'am. Na'am.
So babban gudunmawar da za su ba da shine a samu awareness akan ƙanana ƙanana da manya manyan cututtuka da muke da su ta hanyar suna yaɗa ma suna taimakawa wajen yaɗa wannan, kowa ya san da haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sa'annan kuma su rage kuɗin magunguna ko kuma su kawo magunguna kyauta ga asibitin da nake na
Na'am.
Masha Allah.
gwamnati. Inda za su yi irin wannan abubuwan zai taimaka sosai.
Na'am.
Na'am.
Da kuma irin activities gwamnati take ɗan ɗaukar nauyin wasu abubuwa, kayan kayan wasa wasa.
Aikace aikace kenan haka, na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Dan an ce wai gwamnati ta ɗauki nauyin misali football competition ko wani abu, ai ba wai laifi ta yi ba.
Ba laifi ba ne, na'am.
Ba kuma lallai ta yi caca an sa caca ba ne ko wani abu. A'a, ya zamana akwai abun da suka kawo wanda mutane suke so sai su ja hankalinsu da shi.
Na'am.
Sun tabbatar cewa sun sa mutane sun motsa, sun rage kuɗin magunguna kuma sun taimaka wajen yaɗa wannan faɗakarwa.
Na'am.
To ina ko da wannan kaɗai ma gwamnati ta taimaka wajen a ga an magance
Na'am.
Ko ba komai kaga ƙila wani shi ba zai iya zuwa kallon wasu wasanni ba, amma idan ya kalli wannan wasan ƙila wani hawan ma jini ke gare, amma sanadiyar wannan wasan da kalla zai yi farin ciki.
irin wannan.
Kaga ta wannan ɓangaren ko gwamnati ta ba shi dama ya samu wata lafiya da kuma natsuwa a cikin zuciyar shi.
Haka haka ne.
Na'am. Kamar yadda ka yi bayani a wajen wayar da kan al'umma kenan, misali tunda mutanen da suke rayuwa a cikin birni suna amfani da akwatin talabijin da kuma akwatin rediyo gurin sauraron faɗakarwa da
Na'am.
Tabbas.
wayewar kai. Misali kaga mutanen da ke karkara, tun su ma wasu akwai gudunmawar da gwamnati za ta bayarwa wajen isar musu da wannan saƙon su ma don a ga an wayar musu kai, domin kaga sun yi nisa da me akwatin talabijin da kuma akwatin
Na'am.
Haka ne.
rediyo da ganin cewa sun saurari abubuwan da za su wayar musu da kai gurin wannan
Amfana da suna
Tabbas.
cuta.
Akwai gudunmawar da za ta iya shine ita gwamnati ita ke da ikon da za ta tura mutum ya je, kamar ana tura malamai su je su ƙauye kaza ƙauye kaza su je su yi
Na'am.
da'awa, na'am.
koyarwa.
Malamai likitoci kenan ko malamai na addini da
To
Na addini kamar yadda ake zuwa da'awa.
yanda kamar malamai na normal boko ana tura su don su je su ba da ilimi ko ba haka
Na'am.
Likitoci kenan, na'am.
ba?
Na'am.
Ba sai likitoci ba wanda za su je su koyar da karatu ana tura wa'innan,
Ana tura
Ana tura.
kuma kamar da'awa ma akan
wannan malamai.
Duk ana tura.
iya ɗaukan malami a tura shi. To wannan inda gwamnati za ta iya ɗaukan wanda yake da ilimi akan wannan fage
Na'am.
Na'am.
tana tura su suna zuwa suna faɗakar da mutane sun ɓangaren lafiya, to da zai taimaka sosai.
Ɓangaren lafiya kenan. Na'am. Masha Allah.
Ko kuma idan har zai yiwu gwamnati, tunda har akwai iko, indai Allah ya sa akwai iko, ta ware wani lokaci a shekara ko kuma a wata cewa duk wanda ke buƙatar a yi mashi check a duba lafiyar shi ta ɓangaren ciwon suga ya zo za a yi mai awon nan kyauta.
Tunda Tabbas.
Ko kuma duk wanda ke son a duba lafiyar shi ta ɓangaren HIV ya zo za a yi mai wannan awon kyauta. Wanda ke ɓangaren kaza a ware wasu lokuta hakan. Insha Allah idan hakan zai yiwu zai ba mutane dama, tunda wani rashin halin da zai zo a yi mashi wannan check up ɗin a duba shi shi ke hana shi zuwa.
Shi ya sa ma na kawo misali cewa gwamnati ta tura mutum zuwa muhallin kowa.
Na'am.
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 Inda tana turawa ana zuwa ana duba kuma a gano wane matsala suke da shi, sai a zo a tattauna ana tura musu wanda ya dace.
Na'am.
Idan kuma da hali sai mutum yana shigowa cikin gari saboda inda ake da enough facilities, kayan aiki, sai ana
Na'am. Gaskiya ne.
To dakta, tambaya ta ƙarshe ƙarshe, wace shawara ko kuma wane kira za ka yi ga al'umma domin tashi tsaye su ma su ba da gudunmuwa kansu, tunda ba za a zara ido a ce sai gwamnati kaɗai ba ko kuma sai wani specific mutum ya yi kaza.
duba mutane.
Wace gudunmuwa yauwa ko kuma wace irin hoɓɓasa za su ma domin ganin sun kare kansu daga wannan ciwo na shi ciwon suga wato diabetes da sauran ma cututtuka?
Wannan haka yake domin gwamnati abin ya mata yawa. Gaskiya ne.
Haka ne. Mataki na farko Za mu ce mutum inda hali yana zuwa ana ɗan duba shi, musamman ga wanda ya san akwai wannan abun a cikin familinsu. Zai na zuwa ana duba shi ko da bayan wata 1 ko wata 2 ne, ana duba jikin shin akwai alamar shi ma zai kamu da wannan cuta ko babu. Sai kuma a koma, ai ko kana da shi ko baka da shi, matakin shine a ce an kula da abincin da kake ci. Ya zama na karkace yawancin abincin da yake da carbohydrate sosai, ko wance shuga kace yawan shan. Ka je ka sha wannan Fanta, Coca Cola, ka zo ka sha fura da nono, ka yi kaza, ka yi kaza, duk abin da suke da sigan nan kake yawan shan su, yana da kyau mutum a ce ya rage. To a ce dama abincin da kake ci, exercise, motsa jiki. Mutum ya kasance yana motsa jikin shi. In ya motsa jikinsa, ba wai sai diabetes ba, sauran cututtuka da yawa ma za ka kare kanka daga gare su, saboda motsa jikin yana da amfani sosai.
Gaskiya ne.
To abinci, motsa jiki, sai kuma a dawo ga magani. Idan har ka san kana da shi kuma an ga alaman eh kai ma an kana da shi kuma gidanku suna da shi, to a ɗaura ka kan magani da aka yi amfani da su. Ina ga wannan mataki guda uku su ne level of prevention nasa: gyara abinci, motsa jiki, sai kuma magani. Ba a ma fara zuwa magani sai an gyara abinci, an motsa jiki. In an ga ba su yi ba, sai a je ga magani. Ina ga wannan inda mutum zai bi su, sa'annan da ƙarin awareness da gwamnati za ta na tura mutane da suna sanar da mutane, ina ga insha Allahu za a magance wannan matsala.
To masha Allah, dakta, mun gode, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu, mun tattauna akan menene shi ciwo na diabetes, kuma ya za a magance shi, ya ya kamata a bi domin magance shi, ya mutum ya kamata ya saita abincin shi, wace irin gudunmawa kuma gwamnati za ta ba da da kuma shawarwari. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Dr. Salisu Suleiman Garba. Insha Allah muna sa ran duk lokacin da muka ƙara miko ainihin katin gayyatar mu, insha Allah za a ƙara dawowa tare da mu a cikin wannan shiri insha Allah.
Na san ko yanzu mai saurare ya fa'idantu da wannan shiri da aka yi a ɓangaren kiwon lafiya. Da saka da alkhairi.
To masu kallon mu, ana ta ɗaga mana hannu cewa lokaci yayi, nan za mu ja ragamar linzamin shirin mu.
Gaskiya ne.
Da mu da muka gabatar da ni Abubakar Hamza da Malam Yunusa da Dr. Sale da ya taimaka mana ya taya mu a cikin shirin, da sauran injiniyoyinmu da suka taimaka mana shirin ya kammala, muna ce maku sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komi ya ƙara haɗa mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
Ni mugun yaro ne, ban ibada, yeah. Gani da sata, gani da shan giya, gani da shan ƙwaya, yeah. Ban ba manya girma, gani da zagin malamai, yeah. Hatta ma iyayena, eh, ban kula da su, eh. Musulmi, musulma, Ku yi ibada, Yeah.
Ya Allah, sai da yaran kowa. Allahu Akbar.
Musulmi, musulma, ku yi kalman shahada, yeah. Albashiru Yandu da Shehu Sharubutu Usmanu, hey, suna wa'azi sanar da mu cewa musulmi duka ya sake, eh. Danwa danwa, me kake tunani? Danwa danwa, me kake tunani? Ka aza duniya kanka, eh, eh, ka sake fa, hey. Musulmi, musulma, ka daidaita rayuwanka, eh. Musulmi, musulma, kai ta kalimar shahada, eh. Musulmi, musulma, ka daidaita rayuwanka. Musulmi, musulma, kai ta kalimar shahada, eh. Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah, Allah, ya Allah, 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 ku babu.
الله، الله. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت. الله، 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 الله. أبى القلب إلا أن يكون متيما، خليفة غرامي بالنبي مهيما. أبيت بليلة سهرانا منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومتما. أساجل فيه الورق ليلي وجرتي نيام ودفني كالمثاني بمغرما. أنظم در اللفظ في ذكر اسمه وأرسم رسم بدر درا منظما. الله، لا، لا، لا. الله، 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 الله.
Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai. Allah ka yafe, yafe mu, domin ba kowa face kai.